Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka ku da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci, kuna tare da tashar Media TV. Muna ɗauke da bayani ko rahoto inda muka samu cewa shugaban 'yan sandan Nijar yana umurtar 'yan Nijar da kowa ya yi takardu, inda yakan ce kowa ya yi takardun abin hawan shi, saboda wa'adin da aka ɗauka aka ba da na wannan yin takardun a wannan samedi ce, wannan Asabar ce wa'adin zai cika. 11, 19 ga watan 11, watan Nuwamba kenan, shekara ta 2022, inda wannan samedi ce DG ya ba da wa'adin cika wannan ƙa'idodin. Duk wanda yake san bai da takardun ya yi niyya ya yi takardun, tunda inda za a hiddo hukumomi, jami'an tsaro na Garde Nationale da na jandarmomi da na polisai, inda za su hito su nemi waɗanda ba su da takardun ababen hawansu. Ana kira ga dukkan 'yan Nijar waɗanda suke da ababen hawa, kowa ya shirya takardun shi. Kira ne ga jami'an tsaron Nijar, inda suka kira 'yan ƙasa ga baki ɗaya, kowa ya shirya ya takardu, waɗannan takardun ya bi ƙa'idodi da doka, inda ake kira ga dukkan 'yan Nijar, kowa da kowa masu ababen hawa, wanda shahi mota ne, moto ne, duk abin da ya zama na hawa ne wanda shahi injin. To ana kira ga 'yan Nijar, duk wanda yake da shi ya shirya yin takardun. Kiran da za mu na mu 'yan Nijar ga kuma hukumomin Nijar, waɗannan takardun da aka kira da jama'a su yi, lalle a sauƙaƙe su, ma'ana a yi musu sauƙi. A musu sauƙi yadda inda kowa zai iya yin su, kowa zai iya yin takardar ta shahi harkar moto. A yi musu sauƙi yadda kowa zai yi. Idan farko ne zuwanka wannan tasha, ka yi subscribing, ka yi liking, ka yi sharing ga 'yan uwa. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo zai zo muku kai tsaye. Kasance tare da mu, ku rubuta mana tambayoyinku a ƙasan comment. Muna muku fata alheri.